Sukan yi hawan sa, wani lokaci kuma sukan yi dambe. Hakan nan su ma sukan yi bikin mayu, inda shi sarkin mayu kan zo da tukunyar maita ya azata. Akan ce wai duk wanda yake maye ne a gari yakan zo ya iza wannan tukunyar, ko kuma da haka yake iya zuwa ya tantance mayen da ke gari. To da wannan za mutane za su iya gane cewa fa asalin abin wato wani abu ne daga ɓangaren al'adan Bahaushe. Ya kamata kuma mu sani cewa kamar yadda muka bar bori, duk da cewa a al'adance ana yi, hakan nan ita ma maita wata aba ne daga cikin abin da Musulunci bai amince da ita ba. Ta ci ma karo da tsarin Musulunci cewa akwai ta ko kuma akwai samuwarta a cikin mutane. To sai dai ka san kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Malam Muhammad, lokaci bayan lokaci shaiɗan yakan shigo cikin mutane ya motsa wato makami daban-daban, har makami na shirka da kuma ɗora ma wani hakkin da ba mai iya yi sai Allah. Kaga dai aƙidar a Musulunci shine kamar da Annabi Ibrahim ya faɗa cewa wallazi yut'imuni wa yasqin wa idza maritu fa huwa yashfin. Allah shine wanda ke ciyar da kai, yake shayar da kai, shi kuma ke ɗora maka rashin lafiya. Sannan idan ka kamu da rashin lafiya, shi ke warkar da wannan rashin lafiya. Kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa daga cikin rukunan imani guda shida akwai imani da ƙaddara. A cikin imani da ƙaddara dole mutum ya yarda cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ayan Qur'ani ne cewa ka ce musu kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Cewa ba wanda ya isa ya sa wani abu ya same mu sai abin da Allah ya rubuta mana, kuma Allah shine majibancin mu. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma akhta'aka lam yakul liyusibaka aw ma asabaka lam yakul liyukhti'aka rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf. Duk abin da aka rubuta sai ya same ka, sai ya same ka, bayan da za a iya kauce maka. Sa'annan abin da aka rubuta ba zai same ka ba, ba yanda za a yi wannan abin ya iya cin maka. An riga ya an ɗage alƙaluma, takardu sun bushe. To farko abin da za mu fara tattauna zancen da shi, wannan duka shimfiɗa ce. Na farko akwai sihiri. Shi sihiri gaskiya ne, gaskiya ne saboda ana yin sa yana faruwa, ana iya yi kuma ya kama mutane. To amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai yarda da shi ba, bai kuma amince da shi ba, ya kuma hana shi. Kamar yadda misali ai zina ana yin ta, to amma kuma Allah baya son ta, kuma akan yi, masu yi ma sukan iya jin daɗi. Shan giya laifi ne, ana sha kuma, amma Allah baya so. Hakan nan sihiri ma Allah ya hana, kuma ana yi. A cikin Alƙur'ani sihiri ko tsafi shine abu guda ɗaya da a aya ɗaya, Malam Muhammad Sani, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kafirta mai yin sa sau biyar. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتألمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Doguwar aya ce a suratul Baqara. Allah cikinta ya ce wa ma kafar Sulaiman walakin ash-shayatina kafaru. Masu yin sihiri shaidanu kenan, suna suka kafirta. Kuma su ma in za su maka sihiri sai sun ce kada ka sani, ya kamata ka sani cewa za ka kafirta. A Malam Muhammad Sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce ba ma wai kai sihirin ba, ka je gurin boka ko ɗan dabo wanda ke yi wa mutane sihirin kaɗai zai iya sa ka bar Musulunci, ka raba garinka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ku yi hannun riga da shi. Man ataka kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je gurin boka ko ɗan dabo ya gaskata abin da bokan ko ɗan daban ya faɗa masa, to ya kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya bar Musulunci. Don shi Musulunci kaga akan shige shi In an shirya, amma wani lokaci akan fita ba tare da an shirya ba. Kuma zai iya yiwuwa ka fita daga musulunci kana nan a cikin musulmai, la'alla ma har ana harkokin lamarin addini tare da kai, amma musulmai ba za su iya cewa kai kafiri ba ne ba, saboda cewa wane wane kafiri ne abu ne mai girma, amma a gurin Allah subhanahu wataala zai yiwu ka iya rabuwa da imaninka. Wanda wannan abu ne da ya kamata mutane su shiga taitayinsu, su dinga kulawa da shi ƙwarai da gaske. Saboda haka sihiri gaskiya ne, tsafi gaskiya ne, yana faruwa, kuma ana yin sa, yana kuma iya cimma mutane. Har ma ya zamto a shari'ar musulunci an koyar da kai yaya kake karya tsafi. Kissar Wahab ibn Hubaira, wanda malaman hadisi suka rawaito, shi ya ba da wato zancen yadda ake iya karya sihiri. Sannan kuma an samu a tarihi an yi sihiri. Zikiri musamman Falaki da Nasu da Kulhuwa, musamman na bayan sallah, da karantawa da wato halarto da abun da yadda da shi, yakan taimaka wajen karya sihiri. To ita maita, ya kamata mutane su sani cewa ba gaskiya ba ne ba cewa wai akwai wasu waɗanda ake ce musu mayu, wanda suna iya cin mutum, suna iya kama mutum ba tare da sun yi, ko kuma mutum ba tare da sun yi sihiri ba. Amma zai iya yiwuwa su yi sihirin, su iya cimma wani abu da zai iya lahanta mutum, ko ya sa masa rashin lafiya, ko ya kai zuwa ga rasuwarsa ma. To abin da nake so in faɗa cewa sai dai su yi amfani da sihiri su yi wannan abun, amma ba wai haka kawai su halittarsu daga zaran suna so su kama ka sai su kama ka ba. Ka fahimta, Malam Muhammad Sani? Abin da ma yayi kama da maitar in akwai ta shine kambun baka, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce al'ainu haqqun, kambun baka gaskiya ne. Shi bambancin kambun baka da maita, shi kambun baka ba sai mutum ya yi sihiri ba ne. Wato wasu ne cikin mutane waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu wani irin shu'umar halitta, wata irin shu'umar ɗabi'a. Idan suka ga abu suka ƙyamace shi, suka aibata shi, sai ka ga wannan abun ya lalace. To amma malamai suka ce zai iya yiwuwa mutum ya zamto yana da kambun baka, amma ko da ya ambata ba zai yi tasiri ba, sai dai in mutumin yana da hasada. To da kambun baka da hasada suna tafiya ne kafaɗa da kafaɗa. Saboda haka shi mai kambun baka, kambun bakansa na fitowa ne ya yi tasiri idan shi a ɗabi'arsa yana da hasada. Saboda haka zai iya yiwuwa mutum na da kambun baka, amma ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shi da hasada, ba shi da wata muguwar nufi a jikin mutane. Ko da ya aibata abun sai ga abun ba zai lalace ba. Shi yasa ma aka koyar da mutane cewa daga zaran ka ga wani abun da ya burge ka, ko wani abun da yake ya ɗauki hankalinka, ka ce masha Allah. Shi yasa za ga wasu daga cikin mutane idan suka yi gidajensu ko sun ƙyanƙyara shi sai su rubuta masha Allahu tabarakallah. Yanda daga zaran ka kalli gidan in ka ɗaga za ka karanta wannan abun, ko da kana da kambun baka, wannan abun ba zai iya tasiri akan gidan ba. Shi kuma kambun baka yakan iya faɗawa akan mutane, yakan iya faɗawa akan dabbobi, yakan iya faɗawa kan dukiyar mutane ne. Ya kamata mutane su sani akwai shi, to amma baya tasiri sai in shi mai kambun bakan mahasadi ne. Shi yasa hasada ita muguwar cuta ce, annoba ce, guba ce a cikin al'umma. Saboda haka sai mu kula ƙwarai da gaske, mu rabu da ita, domin ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne, ba ɗabi'ar Yahudi ne. Su ne suka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya faɗa, hasada min indi anfusihim, ba sa so su ga kowa na cikin ni'ima in ba su ba. So kaga yanda ya sha bamban da maita, shi maita ariya ce, ariyawar masu cewa akwai maita, Malam Muhammad Sani, cewa shi mai maita yakan iya kama mutum da niyyarsa. Shi mai kama baka bai isa ya kama mutum ya ce yana son wane ya lalace ba. Zai iya yiwuwa ma ya faɗi wani abun, Allah ya ga dama wannan abun ya iya yiwuwa. To amma kuma wato zai iya yin abun ya tasiri in yana haɗe da hasada. Shi yasa malamai suke tantancewa cewa ita maita tsafi ce.
Na'am, akan iya samun matsafa a cikin mutane, shi yasa ma suke naɗa sarkinsu, shi yasa suke yin tsafe-tsafensu, shi yasa za ka ga idan suna ƙoƙarin su cire maitar a jikin wani wanda ake cewa an kama shi, su ma sukan yi tsafi ne, yanda shi tsafin da suke yi yakan zamtowa superior akan, yakan fi ƙarfin tsohon tsafin ko tsafin da aka yi baya, sai ya zamto cewa ya lalata shi. Tunda ka san akan iya lalata tsafi da tsafi, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anin nushra. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana abin da ake cewa annushra, wacce ita ce hallu sihiri bis sihiri, warware tsafi da tsafi. Kaga gaba ɗaya wannan ta'ada tasu da halayya tasu da hali nasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To amma abin da wasu zaka ga suna cewa wai idan wani nasu na rashin lafiya, daga zaran ya faɗi sunan wani sai ga an yi ta kansa, ana cewa sai shi ne ya kama mutumin, shi ne ya sa kama shi, saboda haka dole a tilasta shi a zo a sa shi ya cire mutumin wannan cutar. Wannan ba gaskiya ba ne ba, domin shi ita cuta da ganta nan yanzu ko zazzaɓi, so idan zazzaɓi yayi tsanani wani lokaci zai ringa kiran sunan wanda ya fi alaƙa da shi. Yanzu idan kawai Malama Sani, kullum muna shiri da kai a cikin Albarka Rediyo, ka saba da muryata, ka saba da mu'amalata, wani lokaci ko wani zan ambata naka ce Malam Muhammad Sani Ma'azu, saboda na saba yawan ambatanka, kawai dan na kamu da zazzaɓi, anan na cewa Sani Ma'azu la'ala Lahadi ne, ina so in fito zuwa Albarka, shikenan sai a ce bari a zo a doke ka. Kaga wannan shirme ne. Tambayi likitoci, wani abu ne wanda yake a cikin cututtuka ana yawan samun haka. Sannan kuma akwai abghasu ahlam. Wani lokaci ma abu yakan iya zuwa maka a mafarki ne na shirme. Shedan da kuka gaishe nan wani lokaci da gangan yakan haɗa mutane, domin abin da ya kamata jama'a su sani cewa shi shedan yanda yake shiga jikin mutum, wani lokaci ba dole ya shiga jikinka ya sa kafarka ta lankwashe, ko ya sa ka ringa farfadiya, ko ya sa ka ringa wani ciwo ba. A'a, shedan yakan iya shiga hatta halayyar mutum, yakan iya shiga hatta cikin mafarke-mafarken mutum. Sai zamto wani na zuwa maka a mafarki, ya dinga zuwa maka kamar da gaske, kamar ka ringa ganin sa irin yanda mata masu abinan aljanun da suke iya aure su ɗin nan suke iya zuwa musu wani lokaci kamar a bayyane. Shikenan dan kaga irin wannan abun ka ambata, sai a ce wane ya kama ka. Amma sani cewa wannan abun da mutane suke ta riyawa, ake ta yawo da shi, ake ta zancen sa, ba fa haka yake ba. Duk wanda ya shiga hakkin wani, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba, kuma hukumomi ma ba za su ƙyale shi ba, domin in aka ɗauki abun a zamanance yana da wahala ka iya proving cewa wane ya kama ka ko wane shine wanda ya ɗora maka cuta kaza. Sai mu kiyaye dan kada mu gamu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala da mu ɗora ma wani abin da ba mai iya ɗora maka sai Allah, shine rashin lafiya, ko kuma mu gamu da fushin hukuma ta zamani ta hanyar mu tuhumci wani da laifi, kuma mu ɗauki mataki a hannunmu mu afka masa kan abin da ƙarshe mu za a tuhuma da laifi, domin shi ba za a tuhumce shi da laifin maita ba, domin it's hardly to prove abin da ake ce maka maita. Wani lokaci kuma shedan, Malam Muhammad Sani, in ya so ya tada ƙura a gari haka kawai sai ya shigo muku da wasu labarai, kaga abun na tafiya a cikin mutane yadda ka san wato tafiyar walƙiya. Mutane ya kamata su ɗauki izina daga labarin Ebola. A lokaci guda haka kawai sai aka ce wa Ebola ta shigo Najeriya, har ma aka ba da labarin yadda ake treating ɗinta ko ake maganinta. Mutane suka yi tashar ruwan gishiri, suka yi ta wanka da gishiri. Wani lokaci ma za ga akwai likitoci ma da masu jinyar marasa lafiya waɗanda suke ƙwararru ne, amma sun san illan ruwan gishiri, shansa da wanka da shi, amma haka saboda yanda kururuwar shedan ta gama gari. Hakan nan idan shedan yake, ya kamata mutane mu sani cewa wannan kururuwar shedan ne. Kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'. Ya ishi mutum laifi ya ringa faɗin duk wani abin da ya ji. Kada mutum ya faɗi abu sai in yana da tabbaci a kai. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya tabbata ya faɗi abin da yake alheri ko kuma ya shiru. Kuma Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, cewa kada ka faɗi abin da baka da ilimi akai, abin da baka da tabbaci kai ba sarkin mayu ba, kai ba bincikawa kai ba, kai ba abin haifa da kai, haka kawai kai ma ka isar da wannan kururuwar shedan ku afka ma wani har kai misali wani lokaci zuwa ga kashe-kashe. Saboda haka muna kira da manyan murya, musamman hukumomi, cewa su tsaya su dage. Wannan abin shiririta ne, shirme ne, abu ne marar asali, mara tabbaci, abu ne wanda yake rudani kawai, guguwa ta shedan. A ɗau mataki a duk wanda yake zuga al'umma, yake rikitar da al'umma, kuma duk wanda ya afka ma wani da sunan wannan ya sani cewa ba shi da gurbi la a alƙur'ani wala a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala a dokokin ƙasa. Kuma mutane su kiyayi ɗaukan doka a hannunsu. Wanda ke da damar ɗaukan doka a hannunsa, idan an yi ba daidai ba, ita ce hukuma. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Alladhina in makkannahum fil ardi, wanda in muka ba su dama a ban ƙasa, sai su sa a yi sallah, sai su sa a yi zakka, sai su sa a hana mummuna, su sa a yi kyakkyawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
حتى ما نعمل
Na yi ya ba ya.
كأننا فوق ظهر الأرض.
Mai sauraro, mun zo ƙarshen zango na ɗaya. Za mu je kai tsaye zango na biyu da za mu karanto wasu daga cikin tambayoyin da kuka aiko mana, kuma da fatan an ji za a yi aiki da abubuwan da malam ya faɗa. A taƙaice dai wannan malam ya ce kururuwar shaiɗan ce, ba ta da bambanci da Ebola. Za mu iya ce batu na mayu shine Ebolan wannan lokaci. Allah ya sa mu dace.
ديدننا واللهو مرتعنا والوهن سال دماء من مآقينا.
Yanzu kan bari mu je ga tambaya ta farko. Wannan ya ce, don Allah malam, me zan yi domin Allah Ubangiji ya so ni? Ina so na kasance ɗaya daga cikin bayin Allah muminai. Ina matuƙar jin tsoron ranar da zan koma ga mahaliccina. Malam, me zan yi domin Allah ya yarda da ni? Kullum da wannan tunanin nake kwana. Sannan kuma ina so malam ya taimaka min da addu'ar da zan dinga yi ta kusanta ni da Ubangiji na. Daga ƙarshe ina barar addu'ar malam da sauran 'yan uwa akan Allah ya yaye min wannan jinyar da take damuna.
To, idan kana so Allah Maɗaukakin Sarki ya soka, babu kamar ka kiyaye dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin shi ne abin da ke sa Allah ya so bawa. Duk cikin dokokin Allah da ya kamata mutum ya kiyaye, babu ya kamar ya kiyaye abubuwan da suke farilla, abubuwan da suke dole. Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa kusanta na da wani abin da yasa nake jin ƙaunarsa da sansa kamar ya kusance ni da abin da na ɗora masa a matsayin wajibi ba. Irin wannan tambayar taka ya zo a cikin hadisi, wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa, ya Rasulullahi, ina so ka faɗa min abin da in na yi Allah zai so ni, mutane ma su so ni. Sai ya ce, to ka kiyaye, ka guji duniya, ka guji ruɗin duniya da abin da ke cikinta da hargowarta, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya soka. Sannan ka guji abin da ke hannun mutane, mutane sai su soka su ƙaunace ka. Saboda haka duka in ka haɗa zancen ne zai koma zuwa ga kiyaye dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya so bawa, sai ya sa mala'iku su yi shela a cikin mutane cewa kusan da kowa da kowa cewa ni ina ƙaunar wane ɗan wane, saboda haka kusa mutane cewa ku sanar da mutane cewa kowa ya ƙaunace shi. To dama ita zuciya tana hannun Ubangiji ne, shi ke juya ta yadda ya ga dama, kamar da zo a cikin hadisi cewa na innal quluba bi usbi'ir rahmani yuqallibuha haythu yasha. Zuciya tana hannun Ubangiji ne, yana juya ta yadda ya ga dama. Saboda haka idan ka so Allah Subhanahu wataala, sai Allah ya juya ta zuwa ga ƙaunarsa zuwa gare ka, ya kuma sa ma ƙaunar mutane su ta zamto ta tabbata akan ka, suna ƙaunar ka saboda ka ƙaunaci Allah Subhanahu wataala. Hadisi na ƙarshe akan wannan abun shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya nemi yardar Allah da fushin mutane, sai Allah ya so shi, ya sa mutanen su so shi. Amma wanda ya nemi yardar mutane da fushin Allah, sai Allah ya ƙi shi, ya sa mutanen kuma su ƙi shi. Sannan kuma abin da ke damun sa rashin lafiya, ya sani cewa jarrabawa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala kan jarrabi kowa daga cikin mutane. Ba alama ce ta cewa dan Allah ya ɗora maka wata cuta da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa cewa Allah Subhanahu wa ta'ala baya son ka baya ƙaunar ka ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma salihuna thumma al-amsalu fal amsal. Ba waɗanda suka fi gamuwa da jarrabawa kamar annabawa, sai kuma salihan bayi mutanen kirki, sai kuma makamantansu, sai dai kuma makamantansu a na gaba. Saboda haka bawa idan Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, kamar da ya zo cewa son sa yake mai yuridillahu bihi khairan yusib minhu, wanda Allah ke nufin sa da alheri sai Allah ya dora masa rashin lafiya. Ina cewa Allah yana son sa ne saboda mu mahangar mu kan lamura ta duniya ne kaɗai. Shi kuwa Allah subhanahu wataala idan yana son ka sai ya tanada maka gurin zama mai kyau, mai alfarma, mai daraja, makoma mai kyau. Saboda ita rashin lafiya duk lokacin da zoginta ya dame ka ko wani abu nata na raɗaɗi zoginta ya raɗaɗinta ya dame ka, to wannan abin yakan tafi da kurakuranka. Amma min musibatin tusibul muslima illa kaffara Allahu biha an hatta shawkatun yushakuha. Ba wata musifa da ta samu mutum musulmi sai Allah ya kankare masa kurakuran sakamakon wannan, ko da kuwa ƙaya wacce za ta soki musulmi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saka malam, menene hukuncin mutumin da ya ga matar aure ya ce ta kashe aurenta, idan ta yi idda zai aure ta?
To mata ma a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Abu Dawud, yake cewa kada wata mata ta ziga wata mata ta sa ta yi ɓarin kaɓakin da ke hannunta, ma'ana ta ziga ta ta ɓarar da auren ta, balle kuma wanda yake namiji. Wannan dai kaga akwai laifuka da yawa a ciki. Na farko dai kaga akwai laifi na farko, magana da matar da ba tasa ba. Sa'annan kuma akwai nau'i na cin amana. Sannan na biyu akwai nau'i na haɗa guri. Duka kaga laifuka ne waɗannan nau'ukan da na ambata. Kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale mai irin wannan ba. Duk abin da duniya, duk abin da kai za a maka. In kana so ka cutar da wani, in za ka gina lalama mugunta, ka gina shi gajere, domin in ka zo faɗa, idan da yadda ka sa wani ya faɗa, kai ma wata rana sai ka faɗa. Kamata dinu tudan, yanda kai wa mutane haka za a maka. Wannan ba halin kirki ba ne ba. In kana son mata, duk abin da kake so daga jikin wata mace za ka samu insha Allahu. Akwai wata wacce ba ta da aure kuma tana da shi, sai ka je ka nema. Wallahu ta'ala.
Mijinta ne suna tare kusan wata 5 ba wata mu'amala ta aure a tsakaninsu. Malam, wani mataki ya kamata ta ɗauka, kuma ba faɗa suke yi ba?
To, a irin wannan abun yana buƙatar consultation ne, tattaunawa da ƙoƙarin nusarwa, ba wai fatawa ba. Domin kin ga sai na san menene yake hana ku saduwa, a sa'an nan in san ta ina ya kamata in amsa. Idan haka kawai ke ba kya so, shi baya so ne, kuna zaman ku a haka, shikenan, saduwa ba a dole ba ne ba. Idan kuma ya zamto cewa ɗaya daga cikin ku yana so amma ɗayan kuma ba shi da lafiyar iya yi, ke kuma ba za ki iya jurewa ba, to kin ga a musulunci ba ma wai saduwar ba gaba ɗaya. Akwai wasu ayyuka da malaman fiqh suka ambata kamar annatnu, alqarnu, al-shaqqu, al kaza, a cikin ayyukan da zai iya bayyana a jikin mace wanda zai sa miji ba zai iya jin daɗi ya daɗin rayuwa da ita ba, cewa hakan zai iya sa a warware auren, a mai da auren, in ma ba a faɗa masa tana da shi ba, har zai iya kaiwa zuwa ga a mai da masa sadaki. Hakan nan shi ma in ya bayyana, shi kuma natan tashi sadakin, sannan kuma za a iya tilasta shi dole ya raba auren. Harkar maganar saduwa babbar aba ce a cikin harkar aure. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ambace ta a cikin Alƙur'ani: nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Cewa matanku gonakinku ne, ku je wa gonakinku, ku zake musu da duk inda kuke so. Kuma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ruwayan Ibn Khuzaimah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ɗayan ku ya sa da iyalinsa, kada ya gaggawar sauka a har sai ta biya buƙatarta. Kaga wannan ma wani abu ne mai matuƙar muhimmanci da mata suna kokawa da shi, wanda kuma yana da wahalar tambaya. To amma sun ji ba tare da sun tambaya ba. Kuma za ku sani cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun hakim. Irin yanda kake so ka ji daɗi a kyautata maka, ita ma tana da wannan hakkin. Ba wai shikenan su ne aka sanya su dan su ji yadda mazaje daɗi, su ba su da wannan hakkin ba, tunda manzon Allah ce fala ta'jal, kada ka yi gaggawa. To na faɗi wannan ne a matsayin abu ne mai girma a cikin zamantakewar aure.
Rashin samuwarsa da rashin iya jurewa da haƙuri zai iya sakawa mace ta nemi a raba aure, kuma alƙalin musulunci dole zai iya a ɗaga mata kafa ya yadda da neman ta matuƙar ta tabbatar da wannan abun gaskiya ne. Amma in za ta iya jurewa kuma a ci gaba da rayuwar a haka, to wannan ko ba komai, dan an zauna tsawon wata 5 ko shekara guda ne ma in ba a samu saduwar aure ba, wannan baya sa a ce auren ya mutu ko auren ya lalace, kamar da wasu suke faɗa cewa wai duk wata 4 in ba a samu mu'amalar aure ba shikenan auren ya lalace. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Aure baya lalacewa, dole sai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya faru, ko dai miji ya saki, ko alƙali ya sake, ko waliyai su sake, ko kuma ita matar ta yi hul'i, ko a samu zihari ko li'ani. Su ne kaɗai abubuwan da za su iya yin aure, kawai kashe aure ko kuma ila'i. Wallahu a'lam.
Da alkhairi. Ita ce mijinta baya sauke wasu daga cikin haƙƙoƙin da ke kansa, kamar misali su omo, sabulu, turare da sauran kayan kwalliya, kuma ba wai bayi da shi ba ne. To za ta iya ɗaukan kuɗinsa ta saya bai sani ba, ko ta masa ƙaryar ciwo don ta samu kuɗin sayan kayan kwalliyar?
Maganar ƙarya da mutum zai ƙoƙari ya ga ya nisance ta da yafi. Sai dai babu laifi dan mata ta yi wa mijinta wayo, tunda dai zamantakewar aure akwai 'yan wayo da ake iya yi wa juna wani lokaci. Amma kuma idan miji yana hana ta kayan biyan buƙatarta, ci ne ko sha ko abin da ya zama mata dole, kuma tana da damar kaiwa zuwa ga abin da yake da shi, dukiyarsa, don ta ɗauka ta biya buƙatarta daidai gwargwado, ko da bai sani ba, bata aikata laifi ba. Wad dalilu ala zalika, dalili kan haka abin da Imam Bukhari ya rawaita na kissar Hindu matar Abu Sufyan, ta je gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, afa akhudhu min malihi? Cewa Abu Sufyan mutum ne marowaci mai hannun yan dambe, hannunsa irin na jarirai, shin zan dan iya ɗiba daga dukiyarsa dan in biya buƙatar ta da ‘'ya'yana, tunda baya ba mu abin da yake isan mu? Haka ya zo a wasu ruwayoyi. Sai manzo Allah ce, khudhi bil ma'ruf, ki ɗauka daidai buƙatar ki, amma ki ce kuma ki ɗauka ki je ki shiga adashe, ko ki ɗauka ki je ki siyo wasu zannuwa da kin san ya hau ma ƙarshen ƙarfin arzikinsa, ko kuma ki fa ringa fantama, wato wannan sai zamto cewa kina barna. Wallahu a'lam.
Allah sa 'yan uwa maza sun ji, na san da dalili ya sa malam ya ba da dalilin, ko da ba a bayar ba.
Ai A ƙwarai da gaske.
An san. Na'am.
Na'am.
Menene hukuncin wanda yake yawan ƙarya? Zai yi wahala a duk mu'amalarsa.
To ai Malam Muhammad Sani, banda ma haka, ai su mata wato ɗauka da za ka yi ka ba su nan wani abu ne da ke faranta musu rai. Yanzu ka tambayi matar da take aiki, da ɗan kuɗin da miji ya bata cewa sayi kayan miya, sayi zani, sayi abu kaza, turare, ta fi jin sa a matsayin kuɗi mai daraja da kuɗin da za a ta bata a matsayin albashi. Shi karan kansa karɓa da bayarwa a cikin harkar aure ai ƙauna yake ƙarawa. Fa harkar aure ba rowa. Marowaci wanda aka gane cewa ba zai iya ɗaukan ɗawainiya ba, yana daga cikin abin da zai iya sa a disqualifying ɗinsa, ko da alaramma ne, cewa bai cancanci a ba shi aure ba, saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim was-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah. Sai Allah ya ce ar-rijalu, maza, qawwamuna su ne tsayayyu, custodians and guardians, su ne jagoran gida, su ne kuma shugabannin gida. Sai Allah ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, saboda fifiko da Allah subhanahu wataala ya dora su akan mata. A wani guri Allah ce walil rijali alaihinna daraja, maza suna da ƙarin matsayi da daraja akan mata. Sai ce wa bima anfaqu min amwalihim, daga cikin abin da ya mai da su shugabanni manya, saboda suna ɗaukan ɗawainiyar gida, suna kashe dukiyarsu. Duk namijin da yake so a girmama shi, to gafarta malam, dole ka sa hannu a aljihunka ka cire kuɗi ka kuma ɗauki ɗawainiyar gidanka. Wallahu a'lam.
Saka malam, me hukuncin wanda yake yawan ƙarya? Zai yi wahala a duk mu'amalarsa da mutane ko maganarsa bai yi ƙarya ba.
To wannan sai mu ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya wato sama masa sauƙi, Allah ya yafe masa, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yi masa wannan cuta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ambata cewa alaikum bis sidqi, ina jin hankalinku da ku zamto masu gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albirri, domin gaskiya tana shiryarwa zuwa ga biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazalu ar-rajulu Yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Idan mutum ya zamto cewa komai nasa yakan yi ƙoƙarin ya zamto yana yin gaskiya, duk inda bibiya take, gaskiya take, yakan yi wato taka tsantsan ya ga yayi ta, to ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya rubuta shi a matsayin Siddiq, mai gaskiya, sai ya zamto ba zai ma iya ƙarya ba. Hakan nan mutumin da yake yin ƙarya, yau yayi ƙarya, gobe yayi ƙarya, kullum in yayi ƙarya, wato ƙara shiga yake cikin lamarin ƙarya, ƙara ƙwarewa yake a cikin ƙarya, ɗabi'arsa ƙara juyewa take zamto maƙaryaciyar ɗabi'a, wanda sai ƙaryar ta zamto masa ɗabi'a. Wa yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur. Domin shi ƙarya, ita ƙarya tana shirye da mutum, takan jagoranci mutum zuwa ga saɓon Allah, zuwa ga bijirewa. To idan mutum ya zamto yana ƙarya yau yayi gobe, to ƙarshe sai ya zamto maƙaryaci. Ko ma abin da zai iya yin gaskiyar ne ba zai iya yi ba sai ya haɗa da ƙarya. To kaga wannan ai rashin lafiya ne. Maganin wannan abin shine fara koyon gaskiya da kuma zama a cikin masu gaskiya, tare da ƙoƙarin neman ilimi da sanin hatsarin ƙarya da kuma yadda ƙarya ke zubar da mutuncin mutum. Domin matsalar ta shine in ka yi ta, dole sai ka sake yin wata ƙaryar don ka ba wa wata ƙaryar da ka yi ɗazu abunan kariya. Haka kuma za ka rikice, ƙarshe ka zamto mai cikakken maƙaryaci. Na'am.
Na'am, wannan mutanen Gamawa ne malam, zan karanta ne saboda san ba ni nake hana su lambar ka ba. Suka ce su da suke sauraron mu daga Gamawa ba sa iya kira su yi tambaya wa malam, kuma suna da matsaloli da yawa. Muna roƙon malam ya ba mu lambar sa, da yake ba kai tsaye suke sauraron shirin ba sai washe gari.
A su mutanen Gamawa ai mutanenmu ne, Malam Muhammad Sani, amma sai dai maganar cewa a ba su namba ta, ai namba ta ta fi komai sauƙi. To amma kuma ai ka san ba zan iya da mutane gaba ɗaya ba, saboda ko a ce mutanen unguwarmu komai na addini za a tambaya, zai wahalar da mutum, ko ba zai iya jurewa ba, ba za ma nan iya gamawa da mutane ba. Shi ya saka harkar addini kowa da irin rawar da yake takawa. Ko malami ne akwai salo-salo, wani za ka ga wa'azi yake na abu duniya, wani na wa'azi na maganan bayanin hukunce-hukunce, wani na fassarar Qur'ani, wani na fassarar hadisi, wani malamin islamiyya ne, wani malamin ma na boko ne na musulunci, wani kuma shehin malami ne mai wa'azin tsaye akan mambari, wani mai wa'azi a majalisi, wani kuma galibi ya fi ƙwarewa da ba da gudunmawa a wajen ɗaliban ilimi. Mu abin da muka imani da shi shine kowa akwai rawar da yake takawa wajen bunƙasa lamarin musulunci nan. Kada kai abin da kake yi ya zamto ka rena wani abin da yake yi ko ka rena gudunmawar da yake bayarwa. Kaga yanzu mu 'yan zamani da muke fitowa kafafen watsa labarai, muke bayanai, muke zantuka, ake sauraron mu, wannan baya gwada cewa a cikin al'umma mu ne masu ilimanta, bal yana gwada mu ne masu karambani da rashin wato tawalu bai yiwa. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka ina kira gare su cewa su ƙara rungumar malamansu da suke kusa da su, a tambayoyinsu ne da kullum su dinga tinkara su. Wannan kuma da ake yi sau ɗaya a sati, abin da aka tsinta shi ma Allah ya sa masa albarka. Wallahu a'lam.
Saka da alkhairi mutanen Gamawa, kun ji malam ya ce ba zai iya gamawa da duka mutane ba. Malam ta yi sallar magariba ne sai bata zauna a raka'a na biyu ba, bayan ta idar sai ta yi ba'adi, shin ina makomar sallar ta?
A'a, baiwar Allah, ke da kika tsallake baki zaman tahiya a raka'a ta biyu ba, ai abin da ke kanki ba ba'adi ba ne ba, ƙabli ne. Domin ai kin yi ragi ne, abu wani abu ne da ya kamata a ce kin yi a wannan gurbin sai baki ba. Kin ga kin yi wa sallah tasgaro. Duk wanda ya rage wani abu a cikin sallah, abin da ke kansa ba'adi ne, a ƙabli ne ba ba'adi ba. Wallahu a'lam.
Na saka da alkhairi, amma matsayin sallan ta a daidai wannan gaban ta tambaya.
Ya sallan ta nan, domin ai su waɗannan raka'o'i guda biyu da ake ci musu ƙabli da ba'adi, asalin sunansu na yanka a ilimi shine sujudu sahwi, sujjada da ake yin ta dan an rafkanwa. A duk wanda mutum yayi ƙablin ta kama shi yayi ba'adi, ko ba'adi ne ya kama shi yayi ƙabli, duka ta yi. Ana maganar wanda ya ajiye kowanne abu a gurbinsa ne za a iya cewa yayi wato abu na ƙololuwa.
Allah ya saka. Ita ce ƙaddara ta hau kanta, wani ya ɓata mata rayuwa, kuma kafin mahaifiyarta ta rasu ta ce mata ko bayan ranta kar ta ba wani kanta sai mijinta, idan kuma ta yi bata yafe ba, amma bata san matsayin maganar ba sai daga baya da ta shiryu bata sake wasa da hakan ba. Sai aka ce da ita idan ta nemi yafiyar abin da ta yi a wajen kakarta ko ƙanwar mahaifiyarta cewa yafiyar ta yi, shine take son ƙarin bayani a wajen malam.
Abin da ya kamata sani cewa ita mahaifiyarta wani salo ta bi na gargaɗi da wa'azi da gyara wa ‘yarta, shi yasa ta tsorata ta da cewa ita ma ba ta yafe mata ba in ta yi irin haka ko da bayan rayuwarta. Amma ai laifin ba mahaifiyarta ta yi wa, ta yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ne ya hana zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a a sabila, cewa kada a yi zina, kada ma a kusanci zina. Mazinaci baya zina har sai lokacin da zai yi Allah ya kwashe masa imaninsa. Saboda haka babban laifi ne, babban zunubi ne. Kuma mai yiwuwa saboda yau da kullum ita mahaifiyarta ta san yanda zina bayan ma sabo ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, takan kuma lalata al'umma, saboda duk wanda ya zina da wahala ga wani nasa ba a yi da shi ba. Inna zina dainun idza aqarrtahu kana alwafa min ahli baitika fa'alami, cewa zina bashi ce, in kai to za a yi da wani daga cikin zuriyarka, ko ɗanka ko ‘yarka ko kakarka ko babarka ko wani naka ne. Duk da cewa wannan ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, amma tajribar yau da kullum tana gwada haka. Saboda haka ba maganar ki je gurin kakarki ba ne ba tunda babu mahaifiyarki, a'a, za ki koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Allah ne ya hana yin zina, kuma Allah shi ya ce duk wanda ya yi laifi ya zo, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ce musu ya ku bayina da ba ku kyautata wa kanku ba, kada ku ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Allah na gafarta zunubi baki ɗaya, Allah shine mai gafara mai rahama. Saboda haka ba ma nata ba, ka san hatta a matan aure wani lokaci sai ka je a ce in jarraba ta faɗa kan wata mata ta samu alaƙa da wani mijin da ba nata ba, sai aka ce wai sai mijinta ya yafe mata, sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata. Wannan magana ba gaskiya bace ba, bal ma irin wannan zancen ai ƙara haɗa fitina ne a tsakanin mutane. Farko Allah bai san da haka ba, manzo Allah bai san da haka ba, kuma ba wanda ya ce sai an yi haka. Abin da ya kamata in mutum ya yi laifi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓoye kullum idan mutum ya yi ɓoye laifi, kamata ya ɓoye, in ba a san ya yi ba shi kenan, kamar da mai tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan wato bayi suka tsallake siraɗi, siraɗi dai da ka sani, wa in minkum illa wariduha, in aka tsallake, kaga duk wanda ya tsallake siraɗi ana sa tsammanin aljanna zai shiga. Saboda haka gabanin aljanna akwai wata gagarumar gada da za a tsaya a nan gurin, ana kiranta qantara. In aka je nan gurin Allah subhanahu wataala zai zo ya yi magana da wasu bayi, ya ce kai wane dan wane, ka san ka aikata kaza? Ya ce eh na sani. Ya ce ka kuma aikata kaza a lokaci kaza? Ya ce eh na sani. Ya ce ka san a nan duniya ɗin nan lokacin da ake karanta masa yana ganin to shi kenan fa shi da ya tsallake su daɗi yana ganin zai halaka saboda ya san laifukansa. Sai aka ce to amma kuma haka a duniya ka tsallake mutane suna ganin ka mutane mutumin kirki, asirinka bai taɓa tonuwa ba. Ya ce haka ne. Ce to kamar yadda na rufa maka asiri nan ma na yafi maka, na gafarta maka, je ka ka shiga aljanna. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so idan mutum yayi laifi ya bayyana. Kullu ummati mu'afan illa al-mujahidin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'ummata kowa daga ciki Allah na gafarta mata ya zamto cewa ta samu lafiya, ta samu afuwar Allah, illa al-mujahidin, sai waje waɗanda idan suka yi laifi suna bayyana laifin. Allah baya son masu bayyana laifi. Saboda haka baiwar Allah, mahaifiyarki abin da ta faɗa ɗin nan ba sharadi ba ne ba. Mahaifiyarki abin da ta faɗa ɗin nan, wato dan kin aikata wannan ba zai hana Allah subhanahu wataala ya aikata ya gafarta miki ba, ba kuma sai kin koma gurin wacce take sama da ita, kamar kakarki ko wacce take sa'anta, kamar wata yafen donki ko wata innanki ko guggonki ko wata babarki, gabanin Allah ya yi miki ba. Allah babu ruwansu da waɗannan, ruwansu da waɗannan. Wannan laifi da tsakaninki da Allah, in kika roki Allah, Allah zai gafarta miki.
Malamai, da gaske ne aske gashin gira babu kyau, kuma idan yayi yawa za a iya ragewa ko kuma duka ba a taɓawa?
To tambayar da za mu yi shine dan adam shi gashin gira ai ƙara Kyau yake ƙara mutum. Kuma mun saba ganin mutane da gashin gira, yanda duk wanda ya aske gashin gira zai zamto wani iri kamar dodo-dodo, wani abun da in aka kalle shi za a gan shi bambara kwai. To musulunci duk wani yanayi da za ka shiga ya mai da kai bambara kwai, ko da ya mai da kai ka sha bamban a cikin mutane, ana kiransa libasu shuhra, haramun ne. Ko yanzu kaya ne a ce ka yi wani ƙatoton wando mai buci wanda in kauce sai an kalli wandon ka, to haramun ne. Wani abun da zaka sa yi attracting ɗin mutane zuwa gare ka. Ko yanzu hula ce ana sakawa sai ka ce bari ka saka hula wacce za ta rufe maka har fuska, haramun ne. Duk da cewa asalin saka hular halal ne. Yanzu kai ko da ɗangale wando da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sai a ce sai ka ɗangale shi har ya wuce zuwa ga yanda musulunci ya ce a tsaya a gurin, ya zo har zuwa ga dab da gwiwa yanda ana ganin ka kamar ka sa trikwata da shi kuma da sunan sunna. Wannan zai zamto maka laifi saboda ka yi abin da ake kiransa libasu shuhura. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba ta ce idan matarsa ko kuma matarsa ce ta haihu ranar Juma'a da magariba, yaushe ne ya kamata a yi suna?
Wannan matsala ce mai mahimmanci da kuma aka samu saɓani a kanta tsakanin mazhabobin nan guda uku, Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiya a ɓangare guda, sai kuma mazhabar mu ta Malikiya a ɓangare guda. Abin da muka tafi a kai ko muka saba muna ba ake ba da fatawa a kai ake aikatawa, wanda kuma kusan za ka iya cewa shine abin da yake kuskura. Malam Muhammad Sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yake cewa kullu gulamin marhunun bi aqiqatihi yudhbahu anhu yawma sabihi wa yusamma wa yuhlaq, cewa kowane ɗa in an haife shi kamar an ba da jinginarsa ne, ba abin da zai sa a karɓo shi daga gurin jingina, a dole sai an masa aski ran bakwai ga haihuwarsa, ran bakwai ga haihuwarsa. Saboda haka ku duba ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya ambata shine yau rana, ita kuma rana da in an samu wani ɓangaren ta akan ƙirga da ita. Yanzu misali ga bature wanda yake ganin 12n dare shine ƙarshen ranar yau, yayin da 12 da minti 1 ranar gobe ce. Yanzu abin da ya samu mutum aka ce za a ƙirga, in ya same shi a ƙarfe 10 na dare, za a ƙirga a matsayin ranar yau ɗaya kenan, sai gobe biyu. To a musulunci gari yana wayewa ne da fudowar alfijir. Duk wani abin da ya zo gabanin fudowar alfijir sunansa jiya. In ana lissafin rana to ana nufi ana lissafin wato duk wani abin da ke gabanin alfijir. Amma in ana lissafin dare ne sai a haɗa daren yau da kuma ranar da su zo gobe a matsayin darensa. Ya kamata mutane su sani cewa lissafin guda biyu ne. To su mazhabar Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiya sun tafi cewa duk wani abin da aka ƙirga da shi, duk wani abin da yake aka duk wani ɓangaren da aka samu na rana in dai alfijir bai keto ba, to za a ƙirga abin a matsayin ɗaya, saboda nassan hadisin yuzbahu anhu yawma sabihi. Su kuma mazhabar malikiya suka tafi a'a, cewa ba za a kira abu yauma ba, dole sai ya haɗa ɓangaren yini da ɓangaren dare. Don misali kaga idan aka haihu kamar sha ƙarfe 5 na yamma, kaga ai yini bai taho ba. Saboda haka ga an sami yini, ga an sami dare, an samu dare da rana, kaga sai a ce an samu cikakken rana kenan. To koma a malikiyancen za mu ɗauka akwai kuskuren da mutanen mu suke yi, shine misali idan aka maka haihuwa ranar Talata, shikenan za ka sake jira sai wata Talatar ta zagayo, ko da kuwa da safe aka maka wannan haihuwa. To kaga wannan gaba ɗayansa kuskure ne. Kaga Annabi na cewa ranar 7 ga haihuwa, kai in kai haka ka bar naka zuwa ranar 8 ga haihuwa. Saboda haka zance mafi nagarta, duk abin da aka haifa na haihuwa gabanin alfijir keto na wannan ranar ne, kuma za a ƙirga da ita. Ɗau misali yanzu aka yi maka haihuwa yanzu kusan ƙarfe 10 na dare, saboda haka yau Ladi za ka ƙirga da ita a matsayin ɗaya, sai Litinin biyu, Talata uku, Laraba huɗu, Alhamis biyar, Juma'a shida, sai Asabar ta zanto ita ne bakwai. Idan aka maka haihuwa ranar Lahadi, ranar suna ita ce ranar Asabar. Wallahu a'lam.
Alkhairi. Saboda lokaci bari mu ɗauki tambaya ta ƙarshe. Wasu matakai ne za su sa a ƙwace ikon 'ya'ya a hannun miji a mayar hannun uwarsu bayan aure ya ƙare?
A ƙwace su daga hannun miji?
Ikon ya bar hannun ubansu ya dawo hannun.
Asali idan aka samu rabuwar aure tsakanin miji Da mata. Yara idan suna ƙanana ba saɓani tsakanin malamai, saboda nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa uwa ita take da damar riƙe su, tunda ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wata mata ta zo gurin manzon Allah take cewa ya Rasulullahi, take ya Rasulullahi, wannan ɗanawa da ka gani a cinyar nan tawa ita ta rungumarsa, sannan ƙirjin nan nawa shi ta shayar da shi, a haka na ɗauki ɗawainiyarsa har sai daga shi ya ɗan girma ya ɗan fara ɗebo min ruwa daga wata rijiya, sai ga babansa ya zo zai ƙwace shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, ke ne kika fi cancantar riƙe shi under your custodian ko ma lam tankihi, matuƙar dai baki aure ba. Wannan ana maganar yaro in yana ƙarami ne bai san ciwon kansa ba, amma idan ya zamto ya kai matakin da ya san ciwon kansa, ya fara sanin ciwon kansa, a nan gurin ma za a ba shi dama ne al-ikhtiyar. Idan aka ga haka sai a ce zaɓa tsakanin uwa da uba. Wannan ma akwai nasi na hadisi, wata kawo ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma rigima suke da mijinta akan waye ya fi cewa ya cancanta ya riƙe yaro. Sai manzon Allah ya kira ta, ya kira uban ya ce ku tsaya nan, ke a nan, shi a can. Aka sa yaron a tsaki, aka ce ka zaɓi ɗaya, ya zaɓi wasa. Ka san mun san cewa idan aka ce a zaɓa tsakanin mu da iyayensu mata, ba mu shakka mun san cewa su iyayensu za su zaɓa. Ni na san haka za su zaɓa, saboda haka ni ma ko ni aka saka ba zan ce ba zan zaɓi babana ba, amma dai zan zaɓi mahaifiyata. Kaga wannan bisa ɗabi'a, saboda su suka fi kusa da mu, su suka fi ɗaukan ɗawainiyar mu, su muka fi sabawa da su akan iyayenmu maza. So amma wannan a matakin farko kenan. Amma akwai abubuwan da zai iya saka a ƙwace wannan damar daga hannun ita uwar a maida hannun uba, ko da ko bata yi aure ba. Kamar misali a samu cewa ita mutumiyar banza ne, ko tana za ta iya barin yaran su lalace, ko ta iya ɗora su akan hanyar da take mummunar hanya. To irin wannan abun zai iya saka a ƙwace wannan damar ta uban, ta uwar a bama a uban. Kamar da shi ma ko da yaran sun girma, idan ta tabbatar beyond reasonable doubts, ta ba da facts da proofs akan cewa lalle uban zaman yaron a hannunsa zai iya bayuwa zuwa ga lalacewarsu, ko mutum ne wanda ke shi ma sakare ba zai iya kulawa da kansa ba balle kula da 'ya'yan, akan iya wato ƙwace wannan damar a mai da shi. Irin wannan dole wajen tantancewa wace kowa ne me ya kamata a yi akan tsakanin 'ya'yansu, dole sai in an zauna, musamman ma kuma a sanya hukuma a ciki. Wallahu a'lam.
Saka da alkhairi. Kafin mu je ga zangon ƙarshe, akramakallah, akwai ƙungiyar Karofin Madaki Ashabul Khairi da yau suka yaye ɗalibai na daura. Akwai buƙatar musu addu'o'in fatan alkhairi da ƙarfafa gwiwa wa sauran ƙungiyoyi, duk da na ga an gayyace ka, na san ka yi tafiya baka samu halin zuwa ba.
To dai ka saka ni na ba da uzuri na wa ɗan uwana, abokina, masoyina, abun ƙaunata, Malam Buhari Mu'azu. Wannan saurayi wanda suke ganin sa musamman a Facebook ko wanda suka san shi, yana daga cikin samari mafi masu ƙwazo da kishi, ba wai na harkar karantarwa ba, na duk abin da yake raya al'umma. Yana daga cikin abubuwan da ban ji daɗi ba yau, Malam Muhammad Sani, ka bani dama na numfasa cewa na kasa zuwa gurin wannan taro, duk da cewa an gayyace ni kuma na yi alkawarin cewa zan je. To amma na samu kaina ina da gayyata kusan biyar, biyu duka a wajen jihar Bauchi, kuma na iya zuwa na je wata jiha ɗin a yau, kuma na dawo gashi kuma na wannan shiri. Saboda haka zan je, na san zan yi takakkiya har zuwa a inda yake in bashi haƙuri, saboda irin su ba a so a raba gari da su, ana so kuma a ci gaba da lallaɓa su. Ubangiji Allah maɗauki sarki ya haɗa a zumunci da ke tsakanin mu, ya ƙara ɗinkewa, kada su ji ba ya cancanci duk wani da abunan girmamawa, martabawa, mutuntawa, shiga cikin lamarinsa a yi masa haka. Kuma ya kamata mutane sani wannan ƙungiya ta Ashabul Khair ƙungiya ce da suke abubuwan da za su ƙara haɓaka rayuwar mutane da taimakon su, ba wai kawai abin da shafi harkar karantarwa ba, hatta ba su ƙwarewa akan zamantakewar rayuwa da ayyukan jin ƙai. Na ga taron a Facebook, na ga kuma kunya har wani ya taso daga wata jiha ta musamman ya zo don wannan abu, wanda kuma ya kamata na gamu da shi, kuma na ga manyan malamai. Saboda haka ina apology is a public army apology nake gabatarwa kowa da kowa, saboda Malama Sani ya bani dama cewa a mun haƙuri ban samu damar zuwa wannan guri ba. Kuma ina ƙarfafa su, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wato wannan aikin alheri nasu su dawwama suna yi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce khairul umuri adwamuha wa in qall, mafi ayyukan alheri babu kamar abin da aka dawwama ana yi kamar ko da ya karanci.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah.
Muna fata duk matasan unguwannin cikin garin Bauchi za a bubbuɗe ƙungiyoyin Ashabul Khairi a yi ta yaɗa alkhairi. Allah ya
Musamman a lokacin da ake buƙatar ayyukan ba mutane mai horarwa.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muhammad Mahi, tambayar ka.
Ahmad Sani ma da da malam, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a dole, Allah Ubangiji ya sa mizani kyawun ayyukan.
Amin amin, mun gode sosai da addu'o'in fatan alkhairi, Muhammadu Mahi. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So ba ma jin wannan, bari mu katse saboda mu ba wa saura dama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma mun rasa shi, muna samun ɗan tangarɗa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, mu je ga tambayar ka, Muhammad Bello. Lafiya alhamdulillah.
Ni fata alkhairi nake wasu kamar yadda kake, Muhammad Bello ne daga karamar hukumar Ganjuwa.
To mun gode sosai, na fara gane muryoyin masu kiran. Bari mu je ga na gaba. Assalamu alaikum. Yawa, mu je tambayar ki a gurguje kai tsaye.
Tambaya ta shi ne, yanzu a kan misali an gaya maka abu haramun ne, sai ka zo ka ji abin ba haramun ba ne, kuma ka ce ka yi wa, al misali ka yi wa Ubangijinka alkawari ba za ka sake aikata shi ba, sai ka ji abin ba haramun ba ne, ya halatta ka ci gaba da yin abin?
Na'am.
Oh, dama ina da ka bar shi ne a tsammanin ka cewa haramun ne.
Eh.
A to tunda ka ji samu yanzu ka ya bayyana maka ba haramun ba ne ba, sai a ci gaba da aikatawa.
Bari mu ɗauki na ƙarshe saboda karatowar lokaci. Assalamu alaikum.
Kamar wannan abu kaga ba bakance ta yi ba, ya sha man daga bakance.
Assalamu alaikum. Na'am, ka kashe rediyon, da wa muke tare?
A tare da Ibrahim Yalo Abuja.
To yi tambayar ka.
Ni tambaya fata da kai zama da kai mana, Allah mai shi gida lafiya, Allah ya samu lafiya.
Amin amin, yau mun gode sosai.
Masu fatan alheri ne da suna ba da dama wa masu tambayoyi, su ma dai nasu Allah ya saka musu alheri.
Amin amin. Bari mu je ga na ƙarshen. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, tangarɗar na'ura. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, ke ce ta ƙarshe, yi tambayar ki.
Malam, a kan tambaya na akan azumi ne. Kowace shekara ya kasance in na fara ba na iya ƙarasawa. Zan iya kamar kuma 11, 12 haka sai ya zama ulcer ya rafke ni, ba zan iya ƙarasawa.
Idan likita ya tabbatar da cewa irin ki ba zai iya juwa ba za ta iya jure ma azumi ba, ko kuma in ta yi azumi ta iya cutuwa, to shikenan, abin da ke kanki shine sai ki ringa ciyar da miskini sa'i ɗaya kullum. Amma idan ya zamto cewa za ki iya warkewa, ana ganin cewa na wani shekara ne, to shikenan, duk lokacin da kika warke sai ki biya abin da ya kubce miki. Amma kada ki ringa matsawa jikinki kan abin da ba zai iya jurewa ba, saboda shi ma jikin akwai hakki a kansa. Kuma Ƙur'ani da ya ambaci azumi ya ce marasa lafiya su jinkirta azumin zuwa wasu kwanaki na daban. Wa man faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Saboda haka kada ki matsa, rashin lafiya uzuri ne, wallahu a'lam.
To mai sauraro, a nan muke kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan mako. A biyo mu a wani mako don jin cigaban shirin. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Usman wato Bambiyo da ya haɗa mu da ku a zauren mu na Facebook, da kuma Mubarak Sa'idu. Godiya ta musamman ga Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, malamin da ke amsa tambayoyin ku masu sauraro. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa mu haɗu wani makon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.